Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Kaddarar rayuwa ce, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Kwatsam ran nan sai ga Asabe a ƙauye gidansu Suleiman. Tashin hankali ba a saka masa rana. Ita dai ta ga yarinya kyakkyawa kamar 'yan Larabawa, aka ce mata ai matar Suleiman ce. Nan fa ta hau hauka. Allah ya sa ranar Suleiman bai yi nisa ba ya dawo, da kira aka rarrashe ta. Amma fa ranar har kakan shi sai da ya sha zagi. Nan fa 'yan uwa suka ce mai ya ɗauki matar shi ya koma da ita can birni, ba za su iya da masifar Asabe ba. Tana zagin su tare da iyayensu. Suleiman ya bakin ciki sosai, amma babu yadda zai yi, suka haɗa kayansu suka koma birni. Nan fa Asabe wadda Maryam take kiranta da yaya ta shiga surfa rashin mutunci. Iya son ranta, babu safe babu dare. Nan fa Maryam ta rame ta zama abin tausayi ga tsohon ciki. Ko da yayar Suleiman ta zo ta ga halin da Maryam take ciki, ta tausaya mata. Ta nemi alfarmar Suleiman ya bata ita ta haihu sai ta dawo bayan ta haihu. Suleiman ya yi murna sosai, idan haka Maryam a gidan ta haifi ‘yarta mace, aka saka mata suna Hadiza. Daga baya ta dawo, nan fa yaya ta dora a inda ta tsaya. Ta shiga rashin mutunci babu kakkautawa. Nan fa yayar Suleiman ta ce da an yaye Hadiza a kawo mata ita, saboda yarinyar tana shan wuya ba kaɗan ba. Haka kuwa aka yi, ana yaye ta aka kai ta wajenta. Rayuwa na ci gaba da tafiya, inda Maryam sai da ta shafa shekara 7 sannan ta sake haihuwar ‘yarta mace. Aka saka mata suna Rabi'a, da sunan mahaifiyar Maryam ne. Har yanzu tana tunawa da mahaifanta. Sannan ta ɗau alwashin sai ta koma wajen iyayenta. Rabi'a ta taso da hantara da tsangwama kullum da rashin mutuncin da yaya za ta tashi da shi. Har ta girma yaya tana tsangwamar ta da abubuwa kala-kala. Ci gaban labari. Yaya ta ce, wai ki Rabi'atu wace irin munafuka ce ne? Jiya fa Lubaba da take ce mai idan samarinta sun zo kina laɓewa kina gulma da tsigudi tsabagen iya munafurcin ki. Wai har wa'azi kike mata, wai ke ga malama ko? Malama ina bayan ke ma da malamin ku ya shik abin da kuke aikatawa kenan. Cikin kuka na fara cewa wallahi tallahi yaya ba mu taba wani abu ba da ya shek. Ƙarya Lubna take yi min, kuma wallahi ranar yaya na ga Lubna da Gaye suna tattaɓa junansu wallahi. Buge mata baki yaya ta yi tare da biyo ta da gudu za ta dake ta. Daidai ƙofar gidan ne Rabi'a ta yi kicibis da mutum za ta gudu ne ta ji an dawo da ita an riƙe ta sosai. Kamshin turarensa ta ji, ta jiyo ta ga wane ne, duk da ta gane mai wannan kamshin Hafiz ta gani yana ba wa yaya haƙuri. Idan ta janyo ta za ta dake ta sai ya riƙe Rabi'a ya tura ta bayan shi yana ba wa yaya haƙuri. A zuciyar shi kuma wani irin zafi yake ji ana dukan Rabi'atinsa. Yaya ta kalle shi ganin irin kwarjinin da ya yi mata, ta yi kwafa tare da cewa za ki shigo ki same ni. Rabi'atu ta fito daga wajen da ta ɓoye a bayan Hafiz, sai wuri-wuri take yi. Hafiz ta ce, Rabi'atu ina abban ki yake? Ta ce baya nan ya bata tun ɗazu. Ta ce ina wuni yaya Hafiz? Ya dunguri kanta ya ce sai yanzu zaki gaishe ni mara jin magana, kullum sai an dake ki ne. Na sunkuyar da kaina ina wasa da yatsuna. Ya fito da wani abu a leda ya bani tare da bani kuɗi ya ce in kai wa yaya. Na yi mai godiya sosai, ya ce babu komai, momi na tana gaishe ki sosai. Na ce na gode, ka gaishe ta da kyau. Rabi'atu ta wuce cikin gidan gabanta na faɗuwa, dan ta san haɗuwarta da yaya ba za a yi kyau ba. Hafiz kuwa ya tsaya yana kallon ta cike da so da ƙaunar Rabi'atu. Tana shiga cikin gidan yaya ta hango ta da kaya niki-niki da kaya, ta washe baki tare da cewa ke zo nan in gani meye a jiki. Ta jero min tambayoyin a lokaci ɗaya. Jikina yana rawa na miko mata ledar har da kuɗin duka. Ta ƙara washe baki kamar gonar auduga ta ce oh wannan yaro akwai hankali ga kyauta. Ta buɗe ledar tana ganin abubuwan da ke ciki. Turaruka ne tare da mayukan shafawa masu kyau. Ta washe bakinta tare da ƙirga kuɗin 10,000 ne cir babu ragi. Tun ta fara taka rawa tana buɗa. Sai ga Lubna ta fito daga ɗakinta tana kallon madubi tare da saka cingam a bakinta tana ƙaras ƙaras. Tana goge suɗaɗɗen takalminta wanda ya fara suɗewa saboda shegen yawon nata. Ina ga gidan ƙawa, ina ga gidan fati, sai yawace yawace. Na kalle ta a raina ce ikon Allah, ita kuma haka Allah ya yi ta, akwai nuna rashin tarbiyya ƙarara. Lubna ta ce wai yayi lafiyar ki ko na ga kina taka rawa, me ya faru? Yayi ta washe bakinta ta fara ba wa Lubna labarin abin da ya faru. Ta ƙara da cewa kuma gashi yaron kirki. Lubna ta ce yo daman fa yau ina neman kuɗi, shegen gayan nan da ya ce zai zo bai zo ba balle in samu, don haka ba an 10,000 nan in na samu in baki saboda an fitar da ankon bili. Yaya ta kalli Lubna ta ce ikon Allah, kawai ma in baki to ba zan bayar ba, yar gidan anko ki kwata ko kuma ki shi gaye yake ko waye ma shi ya baki mana, dama an gaya mishi kwalliyar banza ake mishi, to ba zan bayar ba. Rabi'atu abin ma dariya ya fara bata.
Saboda tun ba yau ba ta san Yaya tana da mungun son kuɗi da son duniya. Yaya ta juya za ta shiga ɗaki tana sababi akan cewa ba za ta ba wa Lubna kuɗi ba. Lubna ta warce kuɗi, daman ga su a mimmiƙe za su yi daɗin kwata, ta fita da gudunta tana dariya. Tana dariya tana cewa, "Hajiya Yaya mai idon naira, anko ya samu." Rabi'atu ta tuntsire da dariya, bata sani ba Yaya ta bi ta da jifa tare da zagin Rabi'atu, sannan ta dawo kan Lubna da ta daɗe da guduwa, ta bi ta har soran tana cewa, "Shegiya mai kafar yawo, dawo ki bani kuɗi na, tunda ba ubanki ne ya siya min ɗan mai ƙaton kai." Zainab ta ƙara kara wayar a kunnenta sosai ta ce, "Wai ni Yaya Hafiz, me yake damun ka ne kwana biyu? Da ka saba kira na kwana biyu kuma sai dai in kira ka. Kai ba za ka kira ni ba, kullum sai ka ce min kana aiki ne, kullum aiki. Yanzu da mun yi aure ma haka za ka dinga yi min? Gashi yanzu saura 2 months auren mu." Gaban Hafiz ne ya faɗi jiyo Zainab ta yi maganar aure. Ta sake kara da wayar da cewa, "Tunda ba za ka yi magana ba, na yi fushi, na kashe wayata ma." Hafiz ya dauriyar cewa, "Haba mai zai, ki yi haƙuri mana. Zan yi ƙoƙari a satin nan in zo Abuja, ni ma na ƙagu in ga sarauniyar zuciyata." Zainab ta yi dariyar da take ƙara mata kyau ta ce, "To sai ka zo kalbi, idan ka zo ma akwai maganar da za mu yi na wasu kaya, saboda kaga har lokaci ya wuce, ko amarya da anko ba su shirya ba." Ta faɗa cike da zolayarsa. Shi kuma ya ce mata to shi kenan, ya yi saurin aje wayar shi. Me yake damun shi ne a game da Rabi'atu? Hafiz ya dukufa yana ta faman tunanin Rabi'atu. Ya ji an dafa shi ya saurin juyowa. Momi ce ta ce, "Hafiz, lafiya kake kuwa kwana biyu?" Ya dariya yana cewa, "Babu komai Momi." Bai gama rufe bakin shi ba Suraj ya shigo, kana ganin shi ka san cewa a buge yake. Momi cikin bacin rai ta ce, "Kada ka sake ka shigo min gida wallahi. Ka koma can inda ka sha ka bugu, kana ji na?" Ta faɗa cikin ƙaraji. Suraj ko bai san ma tana yi ba, tafiyar shi kawai yake yi yana surutai. Ya kan upstairs yana hawa yana tangaɗi. Ya kusa kai ƙarshen kafarsa ta zame da gudu Hafiz ya saurin tahowa da gudun gaske. Cike da tausayin ɗan uwan shi tilo guda ɗaya, da sauri ya rigo shi yana kuka. Momi ko ta juya bayanta ta tafi ɗakin ta cike da matsanancin tashin hankali. Har yaushe Suraj zai daina shan giya da neman mata? Har yaushe zai daina? Momi ce ta ce, "Na san ba da nisan kwana saboda abubuwan da ya saka rayuwar shi a ciki." Tabbas ta san tana son Suraj sosai, don tunda ta haifi Suraj take matsanancin son shi, saboda shi da wanda baban shi yake kama tun yana ƙarami. Har yanzu ta tabbata da mahaifin shi zai dawo yanzu da sai yayi Allah wadai da ita da lalata rayuwar ɗanta Suraj. Hafiz yana kai Suraj ɗakin shi ya kulle gam yana kuka, saboda duk sanda ya ga ɗan uwan shi cikin wannan halin yana matuƙar tausaya mishi sosai. Da sauri Hafiz ya yi hanyar ɗakin momin shi, tana zaune a gefen gadonta cike da bakin ciki da tunanin makomar rayuwar Suraj. Ya kalle ta cike da son mahaifiyar shi da kuma tausayinta. Hafiz ya ce, "Ko momi?" Ba tare da ta juyo ba ta amsa mai cike da son ɗan nata. Tabbas ta san yadda take ji haka Hafiz yake ji a game da ƙanin shi Suraj. Hafiz ya riko hannun momi da a yanzu suka fara karkarwa saboda tashin hankali. Hafiz ya gyaran murya, shi ma kan shi muryar shi rawa take yi. Ya kakalo fara'a ya ce, "Momi, dan Allah dan annabi momi." Ta amsa da sallallahu alaihi wasallam tare da shafawa. "Momi, ki daina ɗora kan ki damuwa, kin ga kar ciwon ki ya tashi. Kuma dan Allah ki rinka yi mishi addu'a domin ke uwa ce. Uwa kuma ta gari, domin addu'ar iyaye akan ƴaƴayensu karɓaɓɓiya ce." Momi ta shafa gefen kuncin Hafiz wanda ya ƙawata da sajinsa mai kyau da walƙiya. Suraj ba ranar da za ta zo ta wuce ba mishi addu'a ba, domin babu uwar da za ta so ɗanta ya faɗa harkar shaye-shaye ba ta faɗa wani hali ba. Addu'a kam kullum sai na yi muku dukkaninku. Hafiz cike da jin daɗi ya ce, "Momi, insha Allah Suraj zai daina, kin ji momi? Ki daina damuwa sosai, addu'a ita ce komai a duk inda kake." Hafiz ya kalli momin shi cike da zolaya ya ce, "Dan yi dariya mana momi na, sarauniyar kyau, uwata ta fita kowa." Dariya ta yi tare da cewa, "Kai Hafiz, akwai ka da abin dariya wallahi." Nan fa Hafiz ya zauna suka ci gaba da hirarsu tsakanin ɗa da uwa. Yaya ta ce, "Kin san Allah aikin nan sai kin tashi kin yi shi, tunda ba uwarki zaki kwakulo a cikin kabari ta yi miki shi ba. Don haka na baki minti 1 rak ki tashi ki yi aikin nan ko kuma ki ci na jaki yanzun nan." Yaya ta yi wani tsaki sannan ta fita tana zage-zage. Rabi'atu ta fito tana riƙe da cikin ta yayin da kanta yake yi mata juyi kamar za ta faɗa a ƙasa. A yanzu Rabi'atu na da shekara 14. Duk sanda za ta yi al'ada sai ya yi ciwo mara tare da jiri, amma Yaya a rashin tausayin da take saka ta aiki babu ruwanta. Tana fitowa daga ɗaki ta ji muryar Baba Hadiza, wato yayar babanta. Daidai nan kuma ta ji wani irin jiri ya kama ta. Ta riƙe jikin bango tana tafiya da kyar kamar za ta faɗi ƙasa.
Baba Hadiza ta hango Rabi'atu tana tangaɗi kamar za ta faɗa ƙasa, ta yi kanta da sauri tana tambayar ta me ke damunta. Ina a lokaci kan Rabi'atu juyawa kawai yake yi, bata san inda kanta yake ba. Ita dai ta san ta ce jiri nake ji zan mutu. Baba Hadiza cike da tashin hankali ta riko Rabi'atu tana kwalawa yaya kira, tana zuwa ta ce Asafa mu kai ta asibiti, ba ta da lafiya. Budar bakin yaya sai cewa ta yi Hadiza kenan, to wai da yake cewa mu kai ta asibiti ita ce ta ce miki ba ta da lafiya ko me? To ni babu inda zan je, kuma aiki na saka ta don ta iya makirci shine za ta ce ba ta da lafiya. Ita ga munafuka ko, to babu inda zani. Baba Hadiza ta kalle ta cike da tsanar halinta ta ce yanzu daman wannan yarinyar tana wannan halin kika saka ta aiki saboda ke Fir'auna ce, to bari ki ji muddin wani abu ya samu Rabi'a ta to ki kuka da kanki azzalima mara tausayi. Tana kaiwa nan ta sungumi Rabi'a ta yi waje. Suna fitowa motar Hafiz ta kunno kai layin sa Rabi'a a lokacin kuma Baba Hadiza tana sayar da motar da za su hau. Hafiz ya ƙara leƙowa don ganin kamar Rabi'atu ya gani an rubuta, ya sake leƙawa don ya hango tabbas da gaske ne. Rabi'atu ya gani a karo na biyu. Cikin tashin hankali ya saurin isowa wajen daidai lokacin da ta tsara wani ɗan a daidai da sahu. Hafiz ya fito daga cikin motar cikin azama ya ce baiwar Allah sannu. Jiyawar da za ta yi wa za ta gani. Hafiz ta gani yaron da ba za ta manta da shi ba tun yana ƙaramin shi. Baba Hadiza ta ce Hafiz kai ne? Baba Hadiza ta ƙara nuna Hafiz da hannu, bakinta yana karkarwa. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Hafiz kallonta kawai yake yi saboda babu abin da ta bari daga gamannin mahaifin shi. Suka saka ta a mota suka nufi asibiti. Suna zuwa aka fara bata taimakon gaggawa har da Hafiz ɗin aka shiga ɗakin don bata taimako. Ba su wani sha wahalar gano abin da ke damunta ba, suka yi mata allurar barci sannan suka bar ta don ta huta sosai. Yaya kuwa tana gida tana ta masifa wai Baba Rabi ta zo ta tafi da Rabi'atu akan ta saka ta aiki. Libna ta ce tab wallahi tallahi ba zan iya aikin gidan nan ba saboda ni ba jaka ba ce Yasin. Yaya ta ce to yanzu Libna waye zai yi? Gaskiya Libna baki da kunya. Ko kaɗan nan dai yaya ta gama sababinta ta yi amma bai sa Libna ta yi aikin ba, ƙarshe ma guduwa ta yi yawonta. Labarin asalin mahaifinsa Hafiz. Baba Hadiza ta ce Hafiz, ni da mahaifinka da mahaifin Rabi'atu uwa ɗaya uba ɗaya muke. Mu uku mahaifanmu suka haifa, amma yanzu mahaifanmu duk sun rasu sakamakon haɗarin mota da ya ritsa da su akan hanyar su ta zuwa ƙauye. Mahaifinmu mutum ne mai kuɗi sosai, kuma matan shi biyu, mahaifiyarmu ita ce uwar gida, sai amarya Balaraba. Balaraba ba ta taɓa haihuwa ba sai mahaifiyarmu, shine fa ta ɗora wa mahaifiyarmu tsana sosai, wai ta yi mata asiri ta hana ta haihuwa. Tunda muka taso ta ɗora mana karan tsana, balle mahaifinka ta fi tsanar shi duk cikin mu. Iyayenmu tun ba sa ganewa har suka fara ganewa. Balaraba ba ta ɗauki aniyar cewa sai ta lalata rayuwar mahaifinku ba. Bayan wasu lokaci mahaifinka ya yi aure, ran nan fa tsanar ta koma kan mahaifiyarku, wai ya auro mara tarbiyya. A gaban kowa tana nuna wa mijinta soyayya. Ana haka ne mahaifiyarku ta haife ka, bayan shekara 5 ta haifi Surat. Wata rana mahaifinka ya fita aiki bai dawo ba neman duniya, amma ba a gan shi ba. Tun daga wannan rana ba a ƙara ganin mahaifinka ba. Mahaifanmu sun yi kuka, haka ma mu ƴan uwan shi har muka gaji. Ana haka iyayenmu suka yi tafiya zuwa ƙauye suka yi hatsari suka mutu. Balaraba ta shiga ta fita sai da ta raba mu da dukiyar iyayenmu sannan ta ji daɗi. Bata bar mu da komai ba. Ko da na ga haka na samu mahaifiyarka akan ta gudu ta kwashe dukiyar mijinta ta gudu tun kafin Balaraba ta dawo kanta. Haka kuwa aka yi. Mahaifiyarka ta gudu neman duniya, Balaraba ta bata ganta ba sai ta yi haƙuri, sanadiyar haka Laraba ta haɗu da ciwon zuciya ta rasu. Ci gaban labari. Hafiz ya runguma Mama Rabi yana kuka tare da gode wa Allah yau ya haɗu da kanwar mahaifin shi. Baba Rabi ta ce ba kuka za ka yi ba, yau ranar murna ce da Allah ya haɗa mu Hafiz. Maza zo ka kai ni wajen mahaifiyarka. Momi su Hafiz ta runguma Baba Rabi tana godiya da Allah da ya haɗa su. Siraj ya ce Momi ina mahaifinmu ya tafi? Yana raye ko baya raye Allah kaɗai ne ya sani. Momi ta ce insha Allah za a gan shi bi iznillahi. Ranar da yini suka yi suna farin ciki sai yamma suka koma asibiti dan lokacin likita ya ce musu za ta tashi. Baba Hadiza ce ta ce sannu kin ji takwara, Allah ya baki lafiya. Na amsa da amin. Sannan likitan ya shigo ya yi min yan gwaje-gwaje ya ce min idan kina al'ada ki rinka shan ruwan zafi kuma ki rinka sarki da ruwa mai dumi. Na amsa da to, ina jin kunya saboda har sai yayi Hafiz suna wajen. Yayi Hafiz ya ce wa likitan to mun gode. Nan dai aka sallame ni. Momin su Hafiz tana makale da ni tana ta yi min sannan har muka je gida. A lokacin Baba Ya fito zai tafi masallaci, yana ganin mota ya tsaya don ganin su waye. Baba Hadiza ya gani ta fito daga cikin motar, sai Hafiz da Rabi'atu. Baba ya kafe su da idanu yana kallon, tabbas ya san fuskar momin sa Hafiz, amma ya rasa inda ya santa. Suna zuwa suka fara gaisawa, sai kallon sa yake, shi dai ya san kwana 2 baya ganin Rabi'atu, amma bai san inda ta tafi ba, kuma ya kasa tambaya. Bayan sun shigo gidan ne Baba Hadiza ke tambayar yaya babana, ya ce ba ta nan, ta yi tafiya. Baba Rabi kuwa ba ta ɓata lokaci ba ta fara bawa labarin abin da ya shuɗe wani lokaci. Da sauri babana tashi yana kallon Baba Hadiza da ta kafe shi da ido, bakin shi yana karkarwa ya nuna momin sa. Hafiz ya ce, "Daman Khadija kina raye? Laraba bata yi nasarar kashe ku ba." Momin sa Hafiz ta ce, "Ina raye, ban mutu ba, ga 'ya'yana Hafiz da Siraj, ba mu zo da Siraj ba, yana gida." Baban Sirabi'a ya ce, "Wallahi ni kaina na rasa me yake damuna da na kasa neman matar yayana, dan Allah ku yi haƙuri." Momin su Haris ta ce, "Babu komai dan uwa, ai yanzu komai ya wuce." Baba Hadiza kuwa ta yi shiru don ta san asiri ne yake tasiri a jikin dan uwanta, dan ya shi Umar mace ce. Nan fa aka yi ta hira, rabin hirar duk akan Laraba ne muguwa, sannan akan mahaifinsa Hafiz, dan sun yanke shawarar za su ƙara ba da cigiyar shi ko Allah zai sa a dace. Hafiz sai satar kallon Rabi'a yake yana son yarinyar har cikin ran shi. Gashi ita ma yar uwar shi ce kamar Zainab. Rabi'a ta kuwa kunyar shi take ji sosai dan kallon da Hafiz yake yi mata yayi yawa. Dan haka ta koma kusa da Momi ta kwanta tana shakar kamshin jikin Momi mai sanyaya zuciya. Momi ta ba wa babana kuɗi mai yawa don ta lura yana cikin wani hali. Abin da ta lura da shi, gaba ɗaya babana ya canza kamar ba shi ba, yayi baki ya rame sai ƙashin wuya. Momin sa Hafiz ta roƙi babana akan ya bata ni. Don haka ya ce, "Haba Khadija, har yaushe zan hana ki Rabi'a ta? Ai yarki ce. Don haka na baki ita halak malak, Allah ya raya ya taya riƙo." Murna na rinƙa yi sosai saboda yanzu zan huta da jarabar yayi da azabar da take ɗora min. Hafiz ma murna ya rinƙa yi saboda yanzu zai zauna da masoyiyar shi Rabi'atu. Sai da momin sa Hafiz ta yi wa babana 19 ta arziki sannan muka fito. Duk da ba wani kulawa nake samu daga wajen mahaifina ba, amma sai da na ji babu daɗi, uba da ɗa sai Allah. Na ɗauko 'yan yamutsatsun kayana na fara haɗawa, har na kai ƙarshe na fito na yi saurin komawa ɗakin don tuno da hoton mahaifiyata da na yaya Hadiza. Na ɗauka ina kallon su ina zubar da hawaye sosai. Dan Allah ya gani har yanzu ina tunanin mahaifiyata tare da yayata. Ji na yi an dafa ni, na juyo, Babu Hadiza ce ta juyo da ni. Muna fuskantar juna ta share min hawaye na. Sannan ta ce, "Rabi'a ta ki yi haƙuri, komai lokaci ne. Haka ma mutuwa lokaci ce, saboda Allah ya fi ki son sai ya ɗauki abinsu. Don haka ki yi haƙuri, Allah ya ɗauke mahaifiyarki yanzu kuma ya dawo da ita." Sai na yi saurin kallon Baba Rabi na ce, "Yaushe mahaifiyata ta dawo, Baba Hadiza?" Ta yi murmushi ta ce, "Ƙwarai ta dawo, saboda Khadija ba za ta taɓa cutar da ke ba. Na fi kowa sanin hakan, kuma tana son ki kamar 'yar cikinta. Na ga hakan ne a cikin ƙwayar idanuwanta. Don haka ki yi mata biyayya, ki ɗauke ta kamar uwar da ta haife ki, kin ji?" Na kalli Baba Hadiza na ce, "Insha Allah za ki same ni mai yi mata biyayya da duk wanda ya shafe ta." To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.